أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد كل شيء عنده بمقدار. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه عباد الرحمن، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو من ɗaya watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin daidai da 17 ga watan 5 shekara 2018. Allah ta'ala ya sake ara mana lokaci da rayuwa, ya dawo da mu a wannan masallaci, Masjidul Imam al-Bukhari, da ke wannan layi na Sheku Abdullahi Fodiyo Road, a wannan waje da ake ce masa ƙarƙashin gadar Alu. Bara, idan ‘yan uwa masu biye da mu wanda ba za su manta ba, shine shekara ta farko da muka fara gabatar da tafsiri a wannan waje ƙarƙashin jagorancin Fadilatul Doktor Muhammad Mansur Ibrahim. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ya shirya wa malam iyalansa fiye da yadda yake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Muna roƙon Allah ta'ala ya wa malam tsawon wato arziki da ikhlasi a cikin dukkan al'amuran da ya sa gaba na ainihin wato addini. Akwai bayan Allah da suke ba da gudunmawa wanda ba lokaci ba ne na ambatansu, dangane da yadda za a yi wannan aiki na Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba. Ina roƙo ga dukkan ɗan uwa wanda wannan tafsirin zai kai masa, yana kowane ina ne a yanki na duniya. Babban abin da nake roƙo a wajensa, duk wanda ya ji wata kalma daga wajena ya amfana, to ya roƙon min Allah ya azurta ni da abin da zan yi zamanto saboda neman yadda sa nake. Wannan shine babban abin da nake nema. Muna cikin tafsirin Suratul Nisa'i. A watan shekarar mun tsaya a aya ta 40 ko aya ta 64. Za mu tashi aya ta 65, ita ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Suratul Nisa'i, idan ba mu manta ba, sura ce madaniya. Adadin ayoyinta ayoyi ne 176, kuma a jerin mushafi, wato Alƙur'ani da ke hannunmu, ita ce sura ta huɗu a jerin tartibin surorin Alƙur'ani. Suratul Nisa'i ta sauka bayan wato an saukar da Suratul Mumtahana. Suratul Nisa'i ta fara da uslubi da ɗaya daga cikin uslubai da Alƙur'ani yake farawa da su na kira da ya ayyuhan nasu. Sannan ta yi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na gado. Sannan kuma daga ƙarshe ta je ta cike kuma da maganar ainihin wato gado. Suratul Nisa'i cike take da hukunce-hukunce na shari'a allati tunazzimu shu'un ad-dakhiliyya wal kharijiyya lil muslimina.
Wacce ta tsara abin da ya shafi sha'anin al'ummar musulmi na abin da ya shafi cikin gida da kuma wajen cikin gida ɗin. Sannan wannan sura ta lura da abin da yake matsaloli ne na mutane da suke masu rauni a cikin society. Sannan ta tattauna abin da ya shafi matsaloli na gidaje da family da daula. Sannan kuma wato babban daga cikin abubuwa mafi muhimmanci da Suratul Nisa'i ta kula da su, akwai abin da ya shafi matsaloli na mata. Wannan dalilin ne sa ta cancanci a kirata da Suratul Nisa'i. Suratul Nisa'i, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da uslubi na wato kiran mutane ga baki ɗaya wajen su bauta ma Allah shi kaɗai, su imani da shi. Shi yasa ta fara da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sannan ta cirantu daga wannan uslubi zuwa ga uslubi na a tausayawa marayu da kuma mata. Sannan ta ambaci haƙoƙi na makusanta da gado tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 14. Wannan shine abin da Suratul Nisa'i ta kula da shi, shine wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Sannan ta yi bayanin abin da ya shafi hudud, haddodi almutawajjiba, wanda ya zama wajibi a tsayar da wa'annan haddodin akan maza da mata idan wani daga cikin su ya hau ɗaya daga cikin gima-giman laifuffukan da Allah subhanahu wata'ala ya hana, su ne zina. Sannan ta yi gargaɗi da kashedi da jan kunne da ahir akan abin da ya shafi al'adu na jahiliya, musamman abin da ya shafi danna mata da cutar da su. Sannan ta yi magana akan abin da ya shafi sadakinsu da kuma yin mu'amala da mata mu'amala mai kyau. Sannan ta sake biyo ta ambaci wasu mata waɗanda bai taɓa yiwuwa ko daga kai sai su a duniya alaƙa ta aure ta ainihin wato haɗa ka da su, tun daga aya ta 15 har zuwa aya ta 31. Sannan Suratul Nisa'i ta yi hane dangane da attamanni, guri ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wasu da shi akan wasu na daraja. Wannan yakan bayu zuwa ga a samu hassada da kiyayya dangane da al'umma. Lokacin duk da ya zamanto Allah ya yi wani falala ya fifita shi akan wani, sai ya zamanto kowa yana ƙoƙari sai ya kai irin wannan mansibin, kuma tsarin rayuwa ba haka Allah ya tsara shi ba. To wannan zai bayi zuwa ga hassada da kiyayya ga juna a cikin al'umman musulmi. Sannan ta ambaci haƙoƙi na mazaje guda biyu da kuma wato haƙoƙi na namiji da mace. Sannan ta shiryar zuwa ga wani mataki ya kamata idan namiji yana samun matsala da matarsa, abin da ya shafi hali na nushus, shine mace ta zama kangararriya. Allah ya faɗi matakan da ya kamata abu guda uku. Sannan kuma ta kwaɗaitar akan abin da ya shafi infaki, ciyar da dukiya saboda addinin Allah. Wannan tun daga aya ta 32 har zuwa aya ta 44, tun daga wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd har zuwa yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah hadisa. Sannan kuma ta cirantu abu na huɗu zuwa ga hani dangane da yin sallah bayan an sha kayan maye. Sannan ta yi bayani akan abin da ya shafi warware alaula da kuma darurar yin temama idan ta kama lokacin da aka rasa ruwa. Sun mantaqalat litabayyin tahrif al-yahud lil kutub as-samawiyya. Daga nan ta cirantu ta yi bayani yadda Yahudawa suke canja littattafan da duk Allah ya saukar daga sama. Sannan ta kira zuwa ga ai imani da Allah tun gabanin musiba bata sauka ba. Ta yi kira akan wannan da kafirai, kamar yadda Allah ya saukar da musiba da bala'i ga al'ummomin da suka gabata lokacin da suka ƙin imani da Allah.
Haka ta yi bayanin halayen kafirai a lahira da gurin da za su yi, ina ma a ce an mayar da su ƙasa, kamar yadda ce bayanin aƙidun Ahlul kitabi wanda suke karkatattu, tun daga faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata, aya ta 44, har zuwa aya ta 40 57 da Allah ya ce wato lahum fiha azwajun mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan zalila. To haka nan tawajjahar da mu'minai dangane da hanyar da za su samu arziki duniya da lahira. Wace hanya ce kadai dan adam zai iya zaunawa ya zauna lafiya a rayuwarsa ta duniya da kuma lahira? To ta riga ta wajjaha cewa ga hanyar da duk wanda yake sanya azurta ya zauna lafiya duniya da lahira, hanya ce kawai ƙwaya ɗaya zuwa biyu. Hanya ta farko ita ce biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan duk inda Ahlus sunna suke a duniya shine babban abin da suka sa a gaba wajen kiran mutane akan shi. Da haka Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa turqul huda masdudatun illa ala man amma hadha al-wahyi wat tanzila. Duk wata hanya da wani zai bi ya koma zuwa ga Allah, to an toshe hanyar, a rufe take, ba yadda za a yi ka je gaban Allah ya saurare ka sai ka dawo ka bi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yana daga cikin abin da Suratul Nisa'i take kira akan shi. Sannan ta yi magana akan abin da ya shafi bayar da amana da hukunci da adalci. Sannan ta ambaci siffofin munafikai wanda ya wajaba kowanne daga cikinmu ya yi taka tsantsan dangane da waɗannan siffofin da ta ambata, tun daga faɗin Allah ta'ala inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha, aya ta 58 har zuwa aya ta 70, zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. To wannan yana daga cikin abin da muka karanta tun daga farkon sura zuwa nan, abin da ita Suratul Nisa'i ta ainihin wato kunsa. Dan haka a nan wajen sai Allah madaukakin sarki ya faɗa, sai yake cewa fala wa rabbika, na rantse da mahaliccinka, la yu'minuna, duk duniya babu wanda yake da imani, hatta yuhakkimuka, har sai sun mai da kai kai ne zaka yi hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da ya gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su taɓa samun kunci ko takura ba ko damuwa, mimma qadaita, dangane da abin da kai hukunci a kansa. Sannan wa yusallimu taslima, sannan kuma su miƙa wuya zuwa ga abin da kai hukunci a kan shi, ainihin wato miƙa wuya zuwa gare shi. Wannan ayar da Alaramma ya karanta yanzu, malamai sun ce tana da sababin nuzul guda biyu. Sababin nuzul na farko shine annaha nazalat fil munafiqi wal yahud alladhina tahakama ila Ka'ab bin al-Ashraf. Ta sauka akan munafikai guda biyu wanda suka ɗauki hukunci suka kai wajen Ka'ab bin al-Ashraf. Wa qad sabaqat qissatuhuma, kuma qissarsu ta riga ta gabata kamar yadda muka yi magana a baya, wanda wannan ita ce maganar Mujahid, saboda abin da Allah ya faɗa a baya tun daga alam tara ilal ladina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila taghut har zuwa nan. Wasu malamai suka ce to dalilin saukata waccan matsalar da ta faru. Wannan ya zo cikin littafin at-Tafsirul Kabir na Razi, ya ce wa huwa qawl Ata wa Mujahid wa Sha'bi anna hadhihi al-aya nazilatun fi qissati al-yahudi wal munafiqi, fa hadhihi al-ayatu muttasilatun bima qablaha. Wannan aya tana da alaka da ayoyin da suka gabata kafin ita. Sai ya ce wa hadha al-qawl huwa al-mukhtaru indi, ya ce wannan maganar kuma ita ce wacce na zaba a wajena tun daga farko da Allah madaukakin sarki yayi magana. Amma hadisi ya tabbata a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya kawo wannan hadisin a babubbuka kusan guda huɗu. Ya kawo shi a babu wato sakaril anhari, sannan ya kawo shi a babu shurbil a'la qabla al-asfal, sannan ya kawo hadisin a babu shurbil a'la ila al-ka'bayn.
Sannan ya kawo shi a babun qaulillahi azza wa jalla fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Daga Urwatu an Abdullah bin Zubair radiyallahu anhuma annahu haddathahu anna rajulan min al-ansari, ya bashi labari ya ce wani mutum daga cikin mutanen Madina khasama Zubairu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi husuma da shi da Zubairu fi shirajil harrati allati yas'una biha an-nakhla, akan matsalar gona wajen shayarwa, wannan gonar na sama, wannan gonar na ƙasa, aka samu matsala. Da aka ɗauko matsalar, faqala al-ansari, sai wannan mutumin Madina ya ce, faqala al-ansari sirrihi al-ma'a yamurru fa aba alaihi faqtasama inda an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da rigima ta taso, shi wannan ansar din ya ce ga yadda za a yi, shi kuma Zubair bin al-Awwam ya ki yadda. To da wannan matsalar ta taso, wannan ya ce, wannan ya ce, to sai suka taso suka taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su sahabbai sun yadda duk rigimar da suka ɗauko idan an zo wajen annabi zai warware ta tawarwaru. Amma mu yanzu akwai a cikin mu wanda in rigima ta taso ka ja mai aya ko hadisi zai ce billahi allazi in sama da ƙasa za ta haɗe, shi fa ba fa zai yadda ba fa. Zai ce in sama da ƙasa za ta haɗu, shi fa ba fa zai yadda ba. Sai annabi ya ce is ya Zubairu thumma arsilil ma'a ila jarika. Ya ce to kai tun da ruwan tauranka yake fara zuwa, ka fara sha da gonarka, idan ka fara tarewa ka sha kafin ta gama cika sai ka saki, sai ruwan ya je, sannan idan ya gama amfani da shi sannan sai ka sake tarewa ka ƙarasa. Shi kuma mutumin ba haka ya so annabi hukunci ba, shi ga yadda yake so. Fagadibal ansari faqala an kana Ibnu ammatika. Sai wannan mutumin sai ya fushi, sai kalli annabi ya ce wa annabi kai wannan hukuncin ne saboda ɗan ƴar uwarka ne. Fatalawwana wajhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗar haka sai fuskar annabi ta canza. Thumma qala is ya Zubairu thumma habis al-ma'a hatta yarji'a ila al-jadd. Annabi ya ce to tunda haka ne kai Zubairu ka tare ruwan sai ka gama amfani da shi kwata-kwata sannan sai ka sako shi. Faqala Zubairu, sai Zubairu yake cewa wallahi inni la ahasibu hadhihi al-aya nazalat fi zalika. Yace wallahi ina zatan wannan ayar lokacin da wannan matsalar ta faru akan haka ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da fala wa rabbika, na rantsuwa da mahalicinka. Shi yasa wannan fa'ul din isti'nafiya ce, fara sabon zance za a yi fa'un harfu isti'nafin mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. La ɗin nan malamai na nahwu sun yi maganganu akan ta da dama. Wasu suka ce la ɗin nan wato za'ida ce li ta'kidil qasami, da haka zai zamanto fa wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka, la yu'minuna, duk duniya mutane babu wanda yake da imani hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Shi yasa masu wannan maganan da suka ce la din za'ida ce ko sila ce li ta'kidil qasami sun istishari da ayoyin Qur'ani da dama. Allah madaukakin sarki ya rantse a wani wajen ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'maluna. Sannan Allah ya ce fa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya. Sannan Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas fala uqsimu bish-shafaqi fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun fala uqsimu bima tubsiruna wama la tubsirun fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Da haka wannan wajen fala uqsimu la uqsimu suka ce la din za'ida ce ko sila ce li ta'kidil qasami, dan Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa ainihin wato zancen. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kawo wannan ya ce fala wa rabbika, sai zamanto taqdirin sa wa rabbika. Shi yasa alwawu harfu jarrin ne, sannan kuma wawul qasmi huwa harfu jarrin ne, rabbi ismu majrurun ne, Biwawul qasam wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira ala akhirih wa huwa mudafun wal kafu mudafun ilayhi. Da haka sai zamanto wato akwai fi'ili na ƙasan wanda yake mahzuf ne, taqdiruhu uqsimu, ina rantsuwa. Da haka jumla ta la yu'minuna, ba za su yi imani ba, zai zamanto jumla ce fi'iliya wacce take ainihin wato la mahalla laha min al-i'rab, kuma ita ce jawabi na rantsuwa din. Duk duniya babu wanda yake da imani sai idan ya yarda duk abin da ya taso na rigima yana amsa sunan mai imani musulmi, ya yadda a mayar da abin zuwa ga Annabi Muhammad. Idan kuma haka ce Annabi ya ce, to kowa ya haƙura ya ajiye na shi ya ɗauki na Annabi. Matsalar wasu shine sanyin shekaru suna yin abu. Dan me zaka zo ka ce musu Annabi ya ce? Idan ma ka ce musu Annabi ya ce, su ganin suke yi watakila ko shekarunka, yaushe ka taso, yaushe ka fara karatu. Ai su idan suka saki abin da suke kai suka kama naka, ai su sun samu matsala, sun gaji. Ai sai suka kasa fahimta cewa maganar Allah da maganar Annabi Muhammad tana da nauyin da babu mahalukin da ba za ta iya kayarwa ba. Shi yasa kuke ganin yanzu an yi gudun an gama, an je an dawo. Dole dai inda muke kai nan za a je a dawo din. A da a baya wasu masail da suka saba ma zahirin Alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad, idan muna faɗa, ko dai a ce jahilai ne ba su yi karatu ba, wannan matsala ce ta haƙiƙa da shari'a, kai kuma shari'a kai ka karanta baka san haƙiƙa ba. Wannan matsala ta haƙiƙa ta manyan mutane ce, mu kuma da muke riƙe da shari'a ta gama garin mutane ce. To sai yanzu aka samu ƴan kiran ruwa, abin da su manyan suka kasa fito da shi, su kuma suna fito da shi. Sai gashi suna cewa to waɗannan yara kafirai ne. Dole yanzu a dawo ma shari'ar yanzu. Shi yasa wanda a cikin su yanzu za su iya ba matsalar kariya, idan ba sun dawo kan shari'a ba, kan zahirin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, wannan matsalar ba za ta karu ba. Dan ba yadda za ka yi ka fito ka zagi Allah, ka zagi Annabi, kuma ka ce wannan matsala ce ta manyan mutane taku, gama garin mutane ba za su gane ba, kuma mutane su fahimce ka, babu yadda za a yi. To shi yasa wasu sun yi gudun, sun yi gudun. Cikin masu wannan gudun a baya, lokacin da yake wa Malam Jafar raddi, da suka ɗauko littafin Tafrihul Khatir suka karanta, suka ce gashi a ciki an ce mala'ikan mutuwa an turo shi ya ɗibi rayukan wasu. Da ya ɗibi rayukan, yana zaune, wannan an jingina zuwa ga Shehu Abdulkadir Jilani. Sai matar shi ta zo ta ce to mala'ikan mutuwa fa ya zo ya ɗauki ran ɗalibinka. Yana leƙa sai masu ya hango mala'ika na tafiya, sai ya bi shi can. Da ya bi shi san sai ce ban ran ɗalibina da ka ɗauka. Sai ce a'a, ba zan baka ba, Allah ne ya aiko ni. To wai sai aka kama kokowa kitikir kitikir kitikir. Can aka mamaye mala'ikan mutuwa, aka ɗauke shi aka buga shi da ƙasa. Da aka buga shi da ƙasa, wannan fa a rubuce ki a littafi ba. Da aka buga shi da ƙasa, to sai rayukan da ya ɗibo sai suka gudu. To da ya je wajen Allah, Allah ya ce mai ina rayukan da na tura ka? Sai ya ce to ai Allah kafi ni sanin abin da ya faru tsakanina da bawan kawa ne. Sai Allah ya ce ka dawo matsala. Da ya ce ka bashi guda ɗayan, ka bashi mana huta mana. Gashi maimakon a rasa ƙwaya ɗaya duk an rasa da yawa. To wani ɗan bid'a a da yana so ya Malam Jafar raddi, sai da ya ɗauko dalilai da hujjoji, yana so sai ya kara cewa lallai fa Shehu Abdulkadir Jilani ya kwaci rayuka a hannun mala'ikan mutuwa. Sai gashi yanzu ya fito shi da kanshi yana faɗa, yana cewa duk naɗin da babu wahayi kawai shaci faɗi ne. To mu ma ai dama haka muka ce duk wanda ba Allah ba ne ya naɗa shi, ba annabi ba ne ya naɗa shi, shaci faɗi ne. Kuma tuntuna mu dama kan wannan aƙidar muke, sai dai mu maka kyakkyawan zato. Amma dan me yasa mutanen da Allah ya naɗa, annabin ya naɗa, ba su zamanto su ne a ajin farko gurin ba su kariya ba? Yau idan na rantsi da Allah na ce Abubakar ɗan aljanna ne, zan koma an kwanta ko ka fara ba zan yi ba. Saboda me? Saboda Allah ne ya naɗa, annabi ya tabbatar da naɗin an yi. Amma in ba wa'incan mutanen ba, duk wani mutum da ka fito ka ce ga nagartarsa, wa ya naɗa shi?
In ka ce Allah ne ya naɗa shi, a ina Allah ya naɗa shi annabi ya approval? To muna nan dai a hankali a hankali, sai gashi yana cewa a ita wannan abu da ake magana an kafa ta ne don ta haɓaka imanin mutane. To wani za ta zo ta ja maka kuruƙuma rigima da Allah, ba gara ka haƙura ka tafi da imaninka ba, ko da mai rauni ne lahira. To mu dama abin da muka ce kenan. To shi yasa tun farko idan Allah bai maka arzikin kama Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad akan fahimtar wa'ancan mutanen ba, to Allah ya kiyaye ka, kana cikin rudu, kuma koyaushe za a yi ta buga ka. Shi yasa wani duk wanda aka ja Qur'ani aka ja hadisi akan fahimtar wa'ancan mutanen ya ce wai shi ya rude bai gane ba. To wanda ya rude bai gane ba, an ja Qur'ani an ja hadisi, an ba sa abu wuta zaka wallahi. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. To dan haka malamai sun yi magana akan wannan ainihin wato ladin. Wasu sun ɗauke ta cewa wannan ladin, kamar yadda muka faɗa, wato sila ce za'ida ce li ta'kidil ainihin wato qasami, dan ƙarfafa ainihin wato rantsuwa din. Wasu suka ce a'a, ladin nafiya ce har yanzu. Da ka hiya nafiyul li kalamin muqaddar, ay laysa al-amru kama yaz'umuna, al'amarin ba kamar yadda suka faɗa a baya ma, tunda Allah a baya ya ce alam tara ilal ladina yaz'umuna, baka ga waɗanda suke raye cewa sun yi imani ba. To dan haka fala wa rabbika laysa al'amru kama yaz'umuna, al'amarin fa ba kamar yadda suke faɗa ne cewa suna da imani ba, ba haka matsalar take ba. Da haka ina rantsuwa da Ubangijinka, babu wanda yake da imani a duniya sai an mai da kai ka zamanto kai ne mai hukunci cikin duk abin da ya gudana ainihin wato tsakaninsu. Da haka la yu'minuna imanan haqqan, ay imanan iz'anin wa inqadin, imani na jawuwa, har sai idan kowa ya yadda ya ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zamanto a sashi shine wanda zai hukunci fi ma shajara bainahum, shine cikin abin da ya gudana tsakaninmu. Da haka sai ya zamanto hakkama yuhakkimu, masdarinsa shine at-tahkimu, hukuntarwa. Da haka nan fi ma shajara, cikin abin da ya gudana, ba a ƙarƙashin bishiya ba fa. Akwai wanda ya je fassara hatta yuhakkimuka, har sai sun mai da kai ne zaka dinga hukunci fi ma shajara bainahum, idan ana zaune a ƙarƙashin bishiya tsakanin kai da su. Saboda shi ya san kalman shajara to bishiya. To tunda bishiya, fi ma shajara bainahum, cikin abin da kai hukunci suna zaune a ƙarƙashin bishiya. Haka Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Dan haka akan ce shajara yashjuru shujuran wa shajaran, shine idan ikhtalafa, idan suka yi saɓani, wa ikhtalata, suka ainihin wato cakudu, wa shajarahu idan naza'ahu. Akan ce shajarahu idan da kai da wani kuka yi jayayya. Wannan yana faruwa ne wa zalika litadakhuli kalami ba'dihim fi ba'din inda munaza'a. Yadda kaga bishiya ganyen wannan ke shiga wannan, to alaƙar shajara na musa na musu da wancan shine yanzu wannan bishiyar zaka ga wani ganyen ya shiga cikin wani. To da zaran ka faɗa wani ya faɗa, to maganar ka ta shigo tashi ta shigo, shine sai a ce ainihin wato shajara. Dan haka al-imamu Abul Fida Isma'il ibn Kasir, wanda ya rasu hijira 744, ya ce yuqsimu ta'ala bi nafsihi al-karima al-muqaddasa, Allah yana rantsuwa da ransa mai tsarki cewa annahu la yu'minu ahadu, ɗaya daga cikin mutanen duniya bashi da imani hatta yuhakkimur rasula, har sai ya hukuntar da annabi fi jami'ul umuri, cikin dukkan al'amura. Fama hakama bihi fa huwa al-haqqu alladhi yajibu al-inqadu lahu batinan wa zahira. Duk abin da annabi hukunci akan shi, to ita ce gaskiyar da ya zama wajibi kowa ya karkata zuwa gare shi a bayyananka da ɓoyanka. Sahabban Annabi Muhammad sun buga mana misali a aikace. Yanzu mutane sai dai da'awa da ƙaryar san annabi, wa kullun yadda i asalin bilaila wa laila la taqiru lahu bi zaka. Kowa in ya miƙe zai ce shi mijin Laila ne, amma da Laila za ta miƙe, za ka samu inda za ta yi magana za ta ce ba ta da alaƙa da kowa daga cikinsu. Kowa yana miƙewa ya ce shi masoyin Annabi Muhammad ne, amma da annabi zai dawo duniya ya tantance masoyan shi na gaske, to da ka sha mamaki, ba masoya na da'awa ba. An fahimta yi mun yi cikin raddin da na yi na wali kulli fir'auna ɗaga Musa sada.
Wani ya daki gaba ya ce wai matsalar ɗage wando wannan matsala ce ta al'ada, in ka ga dama ka sa dress ma ka yawo da shi, amma babu inda annabi ya ce a ɗage wando a matsayin wannan addini ne. Kuma ya ce inda ɗan da ya isa a kawo masa dalili, haka ya faɗa. To wanda yake so ya je ya nemi karatunmu na wali kulli fir'auna ɗaga Musa saɗa a na biyu da na zo na kawo littattafai kusan guda 10 na tafsiri, kuma ciki akwai na Shehu Abdullahi Gwandu, akwai Diya'u Tawil, sannan akwai littafin shi Kifayatud Du'afa, sannan akwai Nailus Sul nashi min tafasirur Rasul. Kai cikin littattafan hadda firiya da tafsir na Shehu Ibrahim Ikasi. Duka sai da na kawo maganganun da malamai suka faɗa ƙarƙashin wasu ya baka fatahir, na ce ga maganar da suka faɗa. To sannan na kawo masa Ihya'u Sunna, kuma wannan yana da aurfa, shi ɗan gida ne, yana da intisabi zuwa ga Shehu, amma abin da Shehu ya karantar yana ma abin izgili. Ba karantarwar Shehu ba ne cikin ƴan uwansa Fulani ta yi tasiri har Fulani da dama suka ɗauki ɗage wando ba ma sunna bace, su wannan gado ne a wajensu. Amma sai ka ga mutum yana da intisabi ga Shehu sai ya fito kuma sai ya ma Shehu izgili da sunan kuma shi mabiyin shi ne. To tun da karatun ya je mai har yanzu bai ba da amsa ba, kuma littafi ya zauna ya rubuta su kutum a awa 1.5 na ruguza littafin, kuma muna jiran shi ya ba da amsa, kuma ila an yarisu Allahu al-ardha wa man alaiha wallahi ba zai iya ba da amsa ba. Muna jiran shi ya ba da amsa. To dan haka wannan shine, dan haka wannan maganar da Allah ya faɗa wannan shine abu na farko. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu man aqama al-bayyinati ba'da al-yamini, babin da ke magana wanda ya tsayar da rantsuwa bayan dalili, da kuma babin idza gasaba jariyatun fa za'ama annaha matat fa qudiya bi qimati al-jariya al-mayyita thumma wajadaha sahibuha fa hiya lahu wa yuruddu al-qimata wa la takunu al-qimatu thamanuha thamanan. Sannan da babu mau'izatul Imam lil khusum, hadisin Ummu Salma, annabi ya faɗa ya ce inna ma ana basharun, ni mutum ne, wa innakum taktasimuna ilay, ya ce kukan yi husuma ku taso ku zo wajena, wala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. A iya yin rigima a taso ko yanzu a tafi wajen alƙali, kaga mutumin da ba shi yake da gaskiya ba amma yafi baki, yafi iya surutu. Dan wani ya ci haƙinka inda za a bai shi magana sai dai a lahira Allah ya baka. Annabi ya ce wa uqdiya lahu ala nahwi ma asma, in yi hukunci akan kwatankwacin abin da na ji. Sai ya ce faman qadaitu lahu min haqqi akhihi shay'an fala ya'khudh. Duk wanda ya san wannan haƙƙin ba nashi ba ne, kada ya kuskura in ɗauki haƙƙin dan uwan shi in bashi ya karɓa. Fa inna ma aqta'u lahu qita'atan minan nari, ni zan ɗauko wani yanki ne daga wuta in bashi. Wannan me yake nuna maka? Duk abin da kaga annabi ya sani wanda ya shafi Allah, abin da Allah ya so ya sani ne, abin da Allah bai so ya sani ba bai sani ba. Shi yasa da ya koro bashi labari a suratu Hud sai da ya gama sai ya ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qablu hadha fasbir. Kafin a kawo maka labarin kai da mutanenka babu wanda ya san wannan ainihin wato labarin. Sannan Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan idan annabi ya hukunci ya ce ga yadda za a yi aiko a bari, in kana musulmi mumini mai imani ka ji baka jin kunci a zuciyarka. Da haka malamai akan alharaju suka yi magana guda biyu. Wasu suka ce alharaju thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba za su samu kunci cikin abin da ka hukunta ba. Suka ce annahu ashakku, idan annabi ya hukunci kar ka ji akwai kokonto akan hukuncin da annabi. Wannan ita ce maganar Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Qatada da Siddi. Sannan magana ta biyu shine suka ce shine abdiqu, shine kunci. Wannan ita ce maganar Abu Ubaida da al-Imam Az-Zujaj. Mun faɗa a baya ba su ɗiba, mun ce idan lafazin Alƙur'ani ya zo yana ɗaukar ma'ana guda biyu kuma duka masu kyau ne, ko uku ko huɗu, to.
Ya halatta a fassara littafin Allah subhanahu wata'ala da shi. Da haka zai haɗa ma'ana guda biyu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Idan annabi ne hukunci kana musulmi, to kar ka ji shakka akan hukuncin da annabi, sannan kuma kar ka samu kunci ko takura cikin abin da annabi ya hukunta. Da haka malaman sarfu suke cewa harajan a nan masdarun ne isma'il fi'il haraja ya haruju ko harija ya haraju, wanda yana babun fa'ila ya fa'alu ne, wanda yana babun fa'ila ya fa'alu ne. Amma wannan suka ce alharaju da ma'anan addiqu, to la'akari da galibin ayoyin Qur'ani ko duka babu inda kalman alharaju ta zo da ma'anan ainihin wato ashakku, sai dai idan za a yi la'akari da siyaki wani lokaci to sai a yi fassara, domin siyaki yana sa kalma ta fita daga haƙiƙanin abin da take ɗauka na ma'anarta ta larabci idan akwai siyaki. Allah ya faɗa ya ce faman yuridullahu an yahdiyahu, sai ya ce yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu, sai ya ce yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama'i. Sannan ya ce ma yuridullahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Sannan haka ya ce alif lam mim sad, sai ya ce kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika litunzira bihi wa dhikra lil mu'minina. Sannan haka ya ce laysa ala du'afa wala ala al marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasuli ma ala al muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Sannan haka ya faɗa ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi, sai ya ce huwa jitabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraji. Duka wannan yana tabbatar da kalman alharaju shine kunci. Haka ya ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun. Haka ya ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajanaka likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Haka ya ce ma kana alal nabi min harajin fi ma faradallahu la sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Sannan haka ya ce qad aluna ma faradna alaihim fi azwajihim wa malakat aymanuhum likay la yakuna alayka harajun wa kana Allahu ghafurur rahima. Haka ya fada ya ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun. Duka wannan yana tabbatar da kalman alharaju shine da ma'anar ainihin wato kunci. Da haka Allah sai ya ce sannan wa yusallimu, kuma sai sun miƙa wuya tasliman miƙa wuya. Shi yasa da aka kawo wa yusallimu su miƙa wuya, sannan sai aka kawo maf'ulun mutlaq dan a ƙarfafi maganar da aka kawo. Shi yasa aka ce wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama miƙa wuya. Allah ya faɗa a wata ayin ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul. Akwai wanda zaka ji suna cewa sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da annabi wa ata'ana, thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minina. Sannan in wata matsala ta taso aka ce su zo su yadda Allah da annabi su hukunci kan matsalar ta faru, to sai ga mutane sun juya baya sun ce kuma ba su yadda ba. Dan haka Allah ya ce kwata-kwata wayannan ba masu imani ba ne. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'riduna. Dan haka Allah sai ya ce wa in yakul lahumul haqqu, amma in su suke da gaskiya akan abu to ya atu ilaihi muzinin, da ga su ne za su yi gaggawa su ce a ɗauko Bukhari, a ɗauko Muslim, ai annabi ya ce kaza. Amma in suka ga cewa in aka zo matsala kansu za ta ƙare, to da an ce a ɗauko sai ga mutum ya ce sam shi bai yadda ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan wannan har ya je inda yake cewa qul ati'ullaha wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma hummila alayhi fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Ku bi Allah sannan ku bi manzon Allah. Idan kuka juya ba shi annabi akwai abin da Allah ya ɗora masa ne ya isar da saƙon Allah, kuma akwai abin da aka ɗora muku na dole ku bi wannan annabin. Allah ya ce wa in tuɗi'uhu, idan kuka bi wannan annabin to tatadu, shi zai shiryar da ku ya kai ku hanyar da za ta kai ku aljanna.
Amma wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Ba wani abu da ke kan annabi sai isar da saƙon Allah kawai. In ya zo ya faɗa, kaji eh kaji, to in baka ji ba shikenan. Shi yasa malamai ke buga misali, abin da Allah ke aiko annabawa da shi na wahayi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da daga lokacin da al'umma ta bijire ba za ta zauna lafiya ba. Shine yanzu a duniyance akwai dokokin da ɗan adam ɗan uwanka in ya tsara ya ce abu, in aka kauce masa ba a zauna lafiya. Da za a kai wani yanzu asibiti a yi masa operation, idan aka yi masa operation a fito da shi daga ɗakin tiyata, idan aka fito da shi, likitan da zai zo ya sa doka, ko arne ne, sai an bi dokarsa. Zai ce to wannan mara lafiyan kakku bar shi ya ci abinci mai nauyi, ku bar shi ya sha shayi ko lifton ko kaza. Ana fito da shi daga ɗakin tiyata, sai mara lafiyan ya ce ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ku kawo min tuwon shinkafa mai taushe in ɗiba. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Dan Allah, ‘yan uwan shi da ke jinya a wajen, akwai wanda zai yadda ya ɗebi tuwon shinkafa mai taushe a lokacin? Saboda da ya sha taushen nan, taushe shi za ce wallahi. Duk yadda yake da tsananin bukatuwa, ba za su bar shi ya sha ba, saboda ya sha sun san ya sha matsala, matsalar da kuma ba za ta ƙare kan shi ba su kaɗai, su ma da suke jinya sai ta yi, sai ta shafe su. To akwai wasu abubuwa a rayuwar duniyan nan wanda idan ɗan adam yana ta'amuli da su matsala ne. A wannan lokacin zaka ga wanda zai ba da dokar ko ba musulmi ba ne, to haka ake haƙuri abu dokarsa don shi mara lafiyar wannan abin ya ba shi damar cin abinci na dindindin nan gaba. Ta ko wasu abubuwa da za su da matsala a rayuwar ɗan adam, sai Allah yake turo annabawa, sai ya ce ma mutane su yi kaza, su bar kaza, dan ta ba ɗan adam damar cin abinci na dindindin idan rayuwarsa ta koma zuwa ga Allah ya bar wannan gidan duniya. To sai mutane sai su ƙaryata annabawan. To ta yaya za a yi kuma a ce rayuwa a ci gaba da zauna lafiya? Ai bai yiwa ai. Wannan yana daga ciki. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Dan haka Allah haka ya faɗa a wata ayar, ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace, idza qadallahu wa rasuluhu, idan Allah da annabi suka yi hukunci, mutum ya ce an yakuna lahumul khiratu min amrihim, mutum ya ce yana da zaɓin yi ko bari akan abin da Allah ya hukunci ko akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hukunci. Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya sabawa Allah ya sabawa annabi, faqad dalla dalalan mubina, ya bace bata wanda yake a fili wanda bai buƙa, faqad dalla dalalan mubina. Wannan yana ciki. Sannan wa yusallimu taslima, sai an miƙa wuya zuwa ga hukuncin da annabi miƙa wuya. Da haka taslim masdarun ne qiyas li fi'li sallama yusallimu tasliman. Da haka a wajen wa yusallimu tasliman malamai suka yi maganganu guda biyu, shine yusallimu lima, mutane su miƙa wuya lima amartahum bihi, ga abin da kai annabi kai umarni da shi, fala yu'aridunaka, kada kai hukunci wani ya zo yana gitta maka da wani abu, yana cewa kaza, yana cewa kaza, yana cewa kaza. Wannan ita ce magana Abdullahi dan Abbas da al-Imam Zujaj da yawa daga cikin malamai. Sannan magana ta biyu shine yusallimu taslima, shine ma tanaza'u fihi li hukmika, kada wani ya jayayya da kai a cikin hukuncin da kai. Wannan ita ce magana ta biyu. A cikin wannan wa yusallimu taslima, malaman balaga suka ce akwai jinas wanda ake ce masa mughayir, shine wa yusallimu taslima jinasun mughayir haka suke ce masa. Sannan a cikin falawa rabbika la yu'minuna qasamun min Allah ta'ala ala annahum, wannan rantsuwa ce daga wajen Allah akan cewa mutane la yasiruna mawsufuna bi sifatil imani, ba zai zamanto sun siffantu da siffa ta imani ba sai bayan cikar sharadi guda uku. Sharadi na farko shine an yi hakimur rasul fil qadaya, dole mu yadda mu hukunta annabi cikin kowace irin matsala allati yaktasimuna fiha, wacce za mu yi jayayya a cikinta. Sannan duk abin da ya bayyana ta fuskar gaskiya wanda annabi ya hukunci akan shi dole a karɓa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine Allah yajidu diqan wa harajan mimma yahkumu bihi. Bayan mutane mu yadda idan matsala ta faru, wanda za a sa hukunci akan matsala shine Annabi Muhammad. Sannan sai mu yadda idan annabi ne ya faɗi magana, kana musulmi mumini, kar ka ji kunci da takura a zuciyarka. Wa an tuzina nufusuhum liqada'ihi li'annahu alhaq wa fihi alkhair. Dole rayukan mata jawo zuwa ga abin da annabi hukunci akan shi, domin duk abin da annabi ya ba da labari gaskiya ne, sannan hukuncin da ya adalci ne, saboda Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Ubangiji ta cika sidiqan fil akhbar, duk labarin da Allah ya bayar ko annabi ya bayar gaskiya ne. Sannan haka hukuncin da annabi yayi, Allah yayi, wannan hukuncin adalci ne. Sannan malaman duniya sun haɗu, ba yadda za a yi Allah ya hukunci ya ce a yi abu ko a bari, annabi hukunci ya ce a yi abu ko a bari, sai ka samu shi ɗan adam ɗin da aka ce masa ya yi ko ya bari, akwai masalihu wanda suke da alaƙa da rayuwarsa ta duniya wajen yin abin ko barin abin. Gwargwadon yadda ci gaban zamani ya bayar, wani abin a gano, wani abin ba za a iya ganewa ba sai nan gaba sannan za a iya ganowa. Amma ba yadda za a yi Allah ya turo annabi ya ce a yi abu ko a bari, a cikin yin abin babu fa'ida, a cikin barin abin babu cutarwa, bai taɓa yiwa. Saboda Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Allah ya turo annabi dan ya halatta mana abu mai daɗi, sannan ya haramta mana duk abin da yake ainihin wato khabis ne. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine an yanƙado mutane su jawo, sannan su miƙa wuya zuwa ga hukuncin da annabi yayi, miƙa wuya muqinina bi sidqir rasul fi hukmihi wa bi ismatihi anil khata'i. Sannan mu yadda cewa duk abin da annabi hukunci akan shi gaskiya ne, sannan kuma mu yadda cewa annabi Allah ya tsare shi daga kuskure, abin da ya zartar na hukuncin Allah haka abin yake, saboda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana ta ainihin wato san ainihin wato zuciya. To da haka malamai suka kasa al'ummar annabi gida uku, suka ce akwai ummatu adda'awa, duk duniya wanda ba su shiga addini ba da annabi ya kira su zuwa ga Allah, wannan ita ce ummatul da'awa. Sannan akwai ummatul wato ijaba, al'ummar da suke da'awar cewa sun shiga addinin annabi Muhammad. Shi yasa zaka samu kowa ba wata da'ifa a duniya da ba za ta yi intisabin kanta zuwa ga kaga ta tace ba annabi ta ce ta riƙe ita ce take son shi ba, shine nata. Sannan akwai kuma ummatul itba, al'ummar da suke bin annabin sahu da gaba, sun yadda su ba su iya komai ba shi ya iya, da haka ba sa yadda su fara shiga gaban shi da magana ko aiki, sai in annabin ya fara yi za su fara yi. To wannan lamba ta ɗaya wanda Allah ya musu wannan tawfiqin a duniya su ne Ahlus sunnati wal jama'a, wanda suke kan alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga ran da kuma ka tafi sunnan nan, to duk jafa'i zaka gan shi, sai dai kawai yanda hali yayi, wata rana ma kisa zai iya ainihin wato biyo baya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya sa mu cika da imani da kuma aiki mai kyau. Saboda haka insha Allah wannan ita ce rana ta farko da muka fara, mutane sai su yi haƙuri. Ban sani ba ko shi babban malamin namu yana da wasu ƙarin bayanai da zai yi kafin a rufe. Babu ko? To in babu, ina ganin mai abin nan yana nuna min cewa lokaci yayi, sai mu yi kafaratul majlis sai a tashi. Subhanakallahumma. Amma kai kamar bai kai fa awa ɗaya ba fa. A'a, bai kai ba. Ni dai a nan ya nuna min minti 49 ne. Kaga saura minti nawa? To me yasa kuke rintar lokaci ne? Eh, ka gani? To bari mu buga misali ƙwaya ɗaya. Ko kuwa tunda da sauran lokaci. An fahimta yi? To akan wannan kadiyar, dukkan al'ummar da take so ta kwaikwayi ya ake san Annabi Muhammad, to dole sai ta koma ta koyo daga na gabanta. Kafin ka san annabi akwai al'ummar da sun so shi sanda Sun ba shi kariyar da na rantse da Allah ba za ka iya ɗaya bisa dubun abin da suka yi ba, ba za ka iya ba. Yanzu mu ɗauki Ka'abu bin Malik, mun san cewa ƙissarsa shahararriya ce. Lokacin da bai je yaƙi ba, kun ga ya ce bai taɓa samun wadata ba a irin wannan kaman wannan lokacin. Ya ce yana da halin da zai je yaƙi, za a tafi Tabuka, tunda annabi bai taɓa zuwa yaƙi ba sai ya yi tauriya, amma da za a tafi Tabuka sai da ya ce a shirya ga inda za a tafi. Ya ce yana daga cikin wanda ina da hali in shirya amma ban shirya ba. Ya ce lokacin da na samu labari cewa ga annabi yana zuwa zai dawo Madina, ya ce na fara tunanin wace ƙarya zan ma annabi. Ya ce amma ina da tabbas, ya ce ne mutum ne Allah ya bani iya magana mujadala. Ya ce duk mahalukin da na zauna a gaban shi a duniya, in dai za mu yi magana ne sai na kare kanshi a wajena. Ya ce amma annabi ina da tabbas idan na zauna ne mai ƙarya sai wahayi ya sauka tona min asiri. Da yadda annabi ya dawo ya zo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kalle shi ya ce masa me yasa baka je yaƙi ba? Ya kalli annabi ya ce ya rasulullahi, wallahi lafiya ta lau, ban ga damar zuwa ba ne. Kaga wannan fa shine dan Sakkwata sarkin gaskiya kai rago ba kwana kenan. Me yasa? Ya ce wallahi ya rasulullahi lafiya ta lau, ban ga damar zuwa ba ne. Annabi ya ce amma haza faqad sadaqa, wannan ya gaskiya, ka tashi ka je ka jira sai yadda Allah ya da kai. Yace bayan na tashi na tafi, wasu mutane suka biyo ni suna ta aibanta ni cewa dan me yasa da ka zo baka kawo uzuri gaban annabi ba, ai wasu sun zo sun kawo uzuri annabi ya karɓa. Yace sai da na ji kamar in dawo in ƙaryata kaina. Na tambaya nace bayan ni akwai wasu mutane da suka shiga irin waɗannan matsalar? Yace aka ambata min mutanen kirki mutum biyu wanda suka samu irin wannan matsalar. Ana nan dokar da annabi ya sa musu, ya ce kada wani musulmi ya ƙare musu magana. Sai da aka yi kwana 50, ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, matarka da ka ajiye a gida ka nemo abinci da safe da rana da daddare, ba za ta yi ma magana ba. Mai dalili? Saboda annabi ya sa doka ya ce kar a ma magana. Ku haɗu da mutum kai sallama, wani dan Allah ina haɗa ka da Allah, baka san ni musulmi ba ne? Sai ya juya kai ya ce to Allahu alamu. Ka'ab bin Malik ya ce zan zo wajen annabi in yi sallah. Ya ce idan annabi ya juyo ina tsammanin zai yi murmushi. Ya ce in zai yi murmushi, murmushi ne tattare da shi, kana kallo ka san akwai matsala. Haka suka zauna kwana 50. Wayannan mutanen fa annabi ya sa doka, matarka da kake nemo abinci da safe da rana da daddare ka ciyar da ita ba za ta ma magana ba, dan annabi ya sa doka ya ce ba za a ma magana ba. Kai yanzu ne ka sa doka, ba wani kawai ana tashi ba zai ce kai ka ji abin da gafarta malam ya ce ɗazu, wai me yake faruwa tsakanin kai da shi ne? To shi kenan daga nan sai a shiga bayani. To shi yasa wayannan mutanen da Allah subhanahu wata'ala yake magana su ne samfar da za a gane addini mai kyau ne ko ainihin wato mara kyau ne. To don haka kwana 50 da aka yi aka daina musu magana, shine da Allah ya tashi saukar da wahayi sai da ya ce wa ala salasatil ladina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahabat. Ƙasa di yadda take da faɗi sai da ta kunci a wurinsu, saboda annabin bai musu magana, musulmin ya sa doka ya ce kada kowa ya musu magana. Sai ka auna ka gani tsakaninka da Allah dangane da bin umarnin annabi. Idan annabi ya ce ai abu ko ya ce a bari, haka kake ta'amuli da shi ko a'a kai ɗan tamore ne sai abin da ya maka kake ɗauka? Kun san akwai ɗan tamore ko? Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mus'inina. Idan annabi ya hukunci akan abu, da abin da ya maka da abin da bai maka ba, in kana ɗauka to lokacin ne ka samu. Amma in sai abin da ya maka kake ɗauka, abin da bai maka ba ka ajiye, to ka sake zuwa ka sake shiri kai kimtsi, wallahi imaninka yana da matsala, akwai matsala tsakaninka da ainihin wato Allah subhanahu wata'ala. Da haka shi yasa da Allah ya tashi saukar da wahayi, Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Shi yasa wannan duk yana daga cikin dalilai da malamai ke tabbatarwa babu yadda za a yi sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya maka ƙarya. To mutanen da ke iya daurewa su bi umarnin Annabi irin haka, shine wani kawai yanzu zai miƙe sai ya ce munafikai ne, mutanen banza ne, wayan shine musulmi mutumin kirki. Wayancan wanda suke iya bin umarnin Annabi irin wannan bin, to shine sai zai ce mutanen banza ne. Sannan malaman da suka ce ta sauka akan wannan ansar din ne, muƙaddara ma ta sauka akan shi, wannan na daga cikin abin da ke tabbatar da aqidar mu cewa sahabban Annabi ba ma'asumai ba ne, za su iya yin kuskure, amma suna da hanya ta samun gafara wanda da ni da kai da babana da babanka da malaminka da malamina ba su da wannan hanyar. Duk abin da sahabi zai yi bai fita daga ɗan biyu, koye ma Allah koye ma Annabi. Idan Allah subhanahu wata'ala yayi ma abin a waƙi'ar Hudu da ta auku, kun ga sun shiga cikin wani yanayi, amma Allah da ya tashi zai magana sai Allah ya ce wa Annabi fa bima rahmatin minallahi linta lahu wala kunta fazzan galidal qalbi lam faddu min hawli. Allah ya ce fa'afu anhu, kai Annabi in kai suka maka yafe musu. Sannan Nabi wastaghfir lahu, idan ni Allah ni suka wa ka nema in yafe musu. Sannan na uku wa shawiruhum fil amri, kuma ka dinga kiransu kana shawara da su. Shi yasa ai kafin wannan ayar sai da Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajidullaha tawwabar rahima. Saboda suna da wannan hanya. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah ya ƙara wa sahabbai yadda duk wanda ke ba da wata gudunmawa wajen zubar da mutuncin abokan Annabi Muhammad da matan shi, in mai shiriwa ne Allah ka shirye da shi, in ba mai shiriwa ba ne to Allah ka nuna aya akan shi kafin ya bar duniya. Wannan shine addu'a da za mu ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace. Da haka subhanakallahumma wa bihamdik a mai da shi mai ido ɗaya ba sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana. Wanda ya zagi baban shi ma bai gama da duniya lafiya ba, ballantana wanda ya zagi sahabin Annabi Muhammad. Babanka ma kuka rikici da shi ya baka garewa da duniyar nan lafiya. To da babanka da abokin Annabi waye gaba da wani? Ai kai ka san ba ma haɗi, ba ma hanya. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Za mu yi ƙoƙari mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.